Masu matsalar ciwon glaucoma. Menene glaucoma? Shine ciwon hawan jini na ido. Masu fama da matsalar dindimi ko rashin gani ko ciwon ido ko abin da ya shafi matsalar kwantsa ko wani abu da ya ƙi fita a cikin ido, ku yi amfani da albasa. Ita ce onion. Allium cepa a wajen masana phytochemical studies suka ce blood purifier ce. Ita tsarke hanyar jini take warkewa, take gyara wanke hanyoyin jini. Ita fa albasa kenan take tace su, take fito da duk wani abu da ya makale a cikin jinin mutum. Gashi nan kun ga yadda nake haɗawa, ruwa ne muka dafa shi da 'ya'yan habbatus sauda'a muka zuba a cikin albasa. Ga ta nan yadda kuke gani, babu komai a ciki in ban da wannan bin na turara na yi wani abu da ake cewa sirace bayan an daka albasar. Ƴan uwa, ku sa idan ku, ku buɗe bakin ku ya buge ku, wannan zafin ya dake ku. Ƴan uwa, mai ciwo da kuke ganin glaucoma ba shi da magani, wai a ce ciwon ido ba shi da magani, annabi ya karyata su wallahi. Ma anzalallahu da illa anzalallahu shifa'u, babu wani ciwo face akwai magani, in ji Muhammadu Rasulullahi. Ƴan uwa, yaƙini za a yi, ku dinka gaskantawa, kuna tabbatarwa, kuna gudawa, za ku sha mamaki. Ƴan uwa, a kyauta nake muku wannan bidiyon, ku dinka sharing ko za ku samu lada. Wallahi ko kai shekara 100 ko 40 da wannan ciwon idon zai warke. Ban ce ku yi ku daina yi ba, in kun yi akalla duk sati ku yi sau uku irin haka, insha Allah za ganin ka yana dawowa. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Ku same ni ƴan uwa, sunana Dr. Muhammad Kano a 070 3094 5511 ko 090 20 777 412, Kano, Najeriya.